Ce idan ke ɗauka walillahilhamdu, idan ma baki ɗauka ba walillahilhamdu. Ni dai na gaya miki gaskiya, saboda duk mai son ka tsakani da Allah dole idan ka shiga matsala ya gaya maka gaskiya, ya tsamo ka daga ruwan da kake faman dirkawa kanka. Saboda haka yanzu shawara ta rage wa mai shiga rijiya. Shiru ta yi, tabbas Bili ta faɗa mata gaskiya, kuma kaf a ƙawayenta ba wanda ya taɓa zama ya faɗa mata gaskiya kan abubuwan da take yi. Wasu ma sai dinga ingiza ta suke yi, suna ƙara fasa mata kai, suna ƙara mata jijji da kai da girman kai na ta yi wa mijinta yadda ta ga dama. Ta jima sosai kafin ta ce, "Shi kenan Bili, na gode sosai. Insha Allah zan yi duk yadda ya kamata." Ta ce, "Yauwa Zulaihat, Allah ya ba ku haƙuri da juna." Ta karɓa da amin. Juyawa ta yi, ta haye kan bed tana jan blanket ta rufe jikinta saboda wani zazzaɓi da ya taso mata mai gauni. Bacci ya yi awon gaba da ita, bata falka ba sai bayan sallar azahar. Tashi ta yi, ta yi wanka, kana ta shirya, ta sauko. Abin da bata taɓa yi ba kenan, ta soma gyara gidan ko'ina tsaf, ta yi shara, ta yi mopping, kana ta shiga kicin ta haɗa abinci ta jera kan dining. Lokacin har an fara kiran sallar la'asar. Haka ta koma ta ƙarasa, kana ta dawo ta yi wanka, ta saka doguwar rigar abaya, ta yana kanta da mayafin, ta yi kyau sosai, sai ƙamshi take bazawa. Ta sauko falon na ƙasa. Tana zaune ta kunna TV tana kallo. Sai ga su Abbi sun dawo shi da gimbiyar tasa. Da mamaki yake kallon Zulaihat. Ko ina na gidan tsaf sai ƙamshi ke tashi, ga kulolin da ya hango a kan dining. Anya ba maganin ɓera ta dafa musu abinci da shi ba ta ajiye musu su ci su mutu, don ya san halinta da masifar kishin tsiya. Sannan yadda take ba abin da ba ta iya yi. Shanye mamakinsa ya yi saboda sallamar da ya yi ya ji ta amsa, ta ce mai sannu da zuwa. Ya ce mata, "Yauwa, ya gidan?" Ta ce masa alhamdulillah. Kallon princess ɗin tasa ya yi, ya ce, "Ke ba za ki gaida momin taki ba?" Ta ce, "Mom, ya gida?" "Lafiya ƙalau" kawai ta furta mata ba tare da ta ƙara mata magana ba. Bedroom ɗinta ta wuce, shi kuwa nasa ya wuce. Zulaihat ta bi bayansa. Ruwan wanka ta haɗa masa, ya shiga ya yi ya fito, kana ta taimaka masa ya goge jikinsa ya shafa mai. Ta ɗauko masa kaya ya saka, kana ta zauna gefen bed sai wasa take yi da yatsun hannunta. Kallo ɗaya ya mata sai ya ji gaba ɗaya matar tasa ta ba shi tausayi. Tabbas tana cikin wani hali na damuwa. Tabbas ya san dole sai ta shiga irin wannan halin ko ma fiye da haka duk ranar da ya gaya mata Ilham ba 'yarta ba ce, kishiyarta ce. Kamar yadda ta yi tunanin za su ɗauke ta ne su raine ta a matsayin 'ya su aurar da ita, sai ga shi kishiyarta ce ta raina. Kamo hannuwanta ya yi, ya ce, "Zulaihat, kalli cikin idanuwana, na hango tsantsar damuwa da nadama da dana sani a cikin idanunki. Please gaya min me ke damun ki ne?" Kawai sai ta rushe da kuka ta faɗa jikinsa. Rungume ta yi, bai hana ta ba sai da ta yi mai isar ta. Kana ta ce, "Abbi, da farko dai na san duk abin da ya faru da ni laifina ne, ni na janyo komai saboda bin shawarar ƙawaye. Wallahi da na san irin wannan ranar za ta zo, da ko da kuɗi suka biya ni ba zan taɓa aikata miyagun abubuwan da na dinga aikata ma ba. Ina wahalar da kai duk wata ɗawainiya da macen aure, mace ta gari ya kamata ta yi wa mijinta. Kai ne ka kasance kana bauta su a gidan nan, ba abin da ban yi ma. Ina tauye maka haƙƙinka. Sau da dama sai na yi yunƙurin gyara halina sai kuma ƙawayena su ƙara zuga ni. Ina ɗaukar haka a matsayin wayewa. Mace mai class ce kawai za ta iya yin haka da ilimi. Sai dai kuma kash, ni ce jahilar. Ilimina bai amfana min komai ba tunda har na biye shawarwarin ƙawaye na zo na aikata abin da na yi. Na yi nadama. Don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe ni, kuma daga yau na gyara halina. Ko aikin kake so in daina gaba ɗaya, wallahi na daina sa, matsawar hakan zai faranta ma rai. Sai kuma abu na gaba, wallahi wallahi ban ji daɗin da ka bayyana min Ilham a matsayin kishiyata ba, saboda ta riga ta gama sanin sirrina. Tana ganin cin kashin da nake yi maka a gidan nan. Tabbas ina tunanin ba za ta taɓa ganin girmana ba, ba za ta taɓa girmama ni ta martaba ni ba a matsayina na gaba da ita.
Sannan me yasa tun farko da ka kawo yarinyar nan ka san matarka ce baka sanar da ni ba, na zauna na ci kashin kishiya bayan kana da dangi can ya kamata ka kai ta ka raine ta, idan ta girma ka kawo min ita a matsayin kishiya? Ka san irin wannan wallahi ba kowace mace ce za ta yi tawakkali ta ɗauki wannan ƙaddarar mai nauyi a kanta ba. Shiru ya yi kafin ya ɗago ya kalle ta ya ce, Zulaihat, da farko dai ina mai baki haƙuri, sai dai dalilin da ya sa ban kai Ilham cikin dangina ba, idan har ta zauna a can ke ga akwai 'ya'yan 'yan uwana maza da mata, ban san wace kalar tarbiyya za ta samu ba, sannan tana a matsayin matata, idan har ta je ta faɗa soyayya da wani ko aka lalata min rayuwarta laifin wa? Ai ita bata san matar aure ba ce. Amma idan na zo na kula da kayata, ni na san kalar tarbiyyar da zan bata, ni na san yadda zan killace ta da ba za ta taɓa dubin wani ɗa namiji ba face ni. Ni na yi training ɗin abita yadda ba wani namiji da za ta ƙaunata sama da ni, tana ji na mahaifinta kuma tana jin soyayyata a zuciyarta sosai, kuma alhamdulillah ta samu tarbiyya, ba ta da wata gurɓatacciyar tarbiyya. Duk da haka ke san wallahi baki bani ko 2% cikin kalar tarbiyyar da na so bata da kulawa ba. Farko ke karɓi yarinyar nan, daga baya kuma haka kawai na san zigar ƙawaye ce kamar da kika faɗa kika juya mata baya. Ni ne cin kashinta, ni ne komai, na ci gaba da rainon abita. Harkar ta ta school, ki gaya min tun daga nursery, primary har zuwa secondary school, rana ɗaya da kika taɓa shirya yarinyar nan kika kai ta makaranta ko kika ɗauko min ita ko kika taɓa girka abinci kika bata da hannunki? Ni ke kula da kayata saboda amana Allah ya bani kuma na karɓa, don haka ba zan taɓa yarda duk wani abu da zai cutar da 'yar mutane ba, ko da ba a ce matata ba ce in bari hakan ya faru da ita. Sai kuma abin da ya ƙara tunzura ni da ke, wallahi na yi niyyar in sake ta ba tare da ta sani ba har na tabbatar da ta duk da idda bata hau kanta ba, saboda babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da ita, in ba ta damar ta je ta nemi ilimi a jami'a har ta samu miji ta yi aure. Sai dai kash, duk wata kulawa da tattali da nake neman samu a gurin matata saboda na ƙaurace wa aikata zina ban samu ba daga wurinki face takaici da baƙin ciki. Saboda haka ke ga cikin kashi 100 na abin da ya faru, laifina ɗaya ne kawai, rashin sanar da ke ko ita wace ce a gurinki, kuma ina da hujja saboda tun ban sanar da ke ba ga wulaƙancin da kika dinga yi wa yarinyar nan. To na san idan na sanar da ke tabbas ƙawayenki ko zuga ki za su iya yi ki saka wa 'yar mutane guba ta ci ta mutu, saboda ku mata kishin ku bala'i ne da shi, yawa ne da shi. Saboda haka Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya, kuma ni na yafe miki, ban taɓa riƙon ki a zuciyata ba. Kuma ita ma Ilham zan yi mata faɗa kada wai ta ga ta kasance a matsayin matata, matsayi ɗaya kuke da shi a gurina, ta ce ta raina ki, ba zan taɓa lamuntar hakan ba. Rungume sa ta ƙara yi tana jin wani sanyi a zuciyarta. Sun jima sosai a ɗakin kana suka fito, lokacin har Ilham ta yi wanka ta fito ta zo kan sofa ta kwanta, sai ga su sun fito. Kallo ɗaya ta yi musu ta kawar da kanta, tana jin wani zazzafan kishi na cinta, amma ta danne saboda ta kula Momi ta yi laushi saboda jin matsayinta ɗaya da ita a gidan, shi yasa yanzu ta soma shiga taitayinta. Kallon Ilham ta yi ta ce, "Babyn Abbi, taso mu je mu ci abinci." Ok kawai ta faɗa suka je suka hau dining suka ci abinci. Tsakura kawai ta yi ta tashi ta baro su kan dining ɗin ta koma ɗakinta ta yi kwanciyarta, bacci ya yi awon gaba da ita saboda ta gaji. Ɓangaren Husaina kuwa bayan sun dawo ta dinga bibiyar lambar Ilham tana son ta san yadda za a yi ta haɗu da Abbi, amma abu ya gagara. Saboda haka kawai Ilham ta ji bara kawai ta yi blocking ɗin lambar ta kowa ma ya huta. Bayan ta yi blocking ɗin lambar ta ta goge. Husaina kuwa ta bazama gurin bokaye da malamai tana son a mallaka mata Abbi ko ta halin ƙaƙa. Shi ne fa daga wannan bokan ya ce ta samo ƙasar sawun ƙafafuwansa, sai wannan ya ce ta binciki duk inda yake ta zo ta kawo sumar kansa, ta je inda yake aski, sai mai cewa ta samo ƙumbar yatsunsa. Ai kuwa ta dawo ta samu ƙawayenta su Habiba ta sanar da su, ta ce fa ga abin da ke going. Salma ta ce Ai na gaya miki wallahi aikin bokaye wasu ƙaryar banza ce in gaya miki da sa bawa ya ɓata. Banda sun raina miki hankali da tunani sun mayar da ke mai ƙaramar ƙwaƙwalwa. Shi boka ai mutum in ya kai birnin Sin idan ma mutuwa ya yi ai zai iya gani, ta ya ba za su iya sanar da ke inda yake ba? Ke ni fa in gaya miki wallahi na san gayen nan yana garin Katsinar nan, kuma wallahi ba zan taɓa sanar da ke inda yake ba saboda ba za ki shiga ki rusa masa zaman lafiya da iyalinsa ba. Sai dai ki yi haƙuri fa, ya fi ƙarfinki, Allah dai ya baki wani. Ta ce amma Salma ban taɓa sanin ke 'yar baƙin ciki ce 'yar hasada ba wallahi sai yau. Ya za ki yi min haka? Don girman Allah ki sanar da ni. Ta ce wallahi wallahi ke yi kaɗan, ba zan taɓa sanar da ke ba. Idan kuma shirka kike son ci gaba da yi da ridda kina haɗa Allah da waninsa, ki je ki ci gaba da baiwa malamai da bokaye maƙaryatan banza mushrikai kuɗinki suna cinyewa a banza. Da sadaka ce kike yi kika dage da gaya wa Allah kika bar masa zaɓin ki, duk abin da ya zaɓa miki daidai ne a rayuwarki. In alkhairi ne a gare ki kina zaman ki wannan gaye zai dawo gare ki, idan kuma ba alkhairi ne ba Allah zai musanya miki da wani wanda ya fi sa. Amma ki tsaya sai shirmen banza. Ke ni fa gaba ɗaya rayuwar nan da muke yi ta bariki wallahi ta fice min aka. Ba ki ga labarin da Aminiya jarida ta buga ba kuwa? Wasu 'yan mata da suka kama ɗakin hotel suna zaman dadiro gaba ɗaya sun mace maza a kansu, ɗaya kuma lesbian gaba ɗaya gabanta banda tsutsotsi ba abin da yake fitarwa. An ma rasa yadda za a yi mata, gabanta ya riga ya ruɓe gaba ɗaya ba yadda za a yi da ita. To gwara mu ba ma lesbian, sha'ani kawai muke yi. Ni wallahi gayen nan saurayina Saifullah da ke masifar sona kamar ya mutu, shi zan yi wa magana ya turo iyayensa kawai in yi aure in wuce wurin. Na gaji da wannan rayuwar barikin ba wata riba a cikinta face rasa ƙima da mutunci. Shiru Husaina ta yi, tabbas maganar Salma gaskiya ce. Ita ma dai za ta zo ta fidda miji kawai ta yi aure ta huta, saboda ita kanta ta san yaudarar kanta take yi. Wannan guy ɗin idan har ba da mallamai da ta yi magana ba, mawuyacin abu ne ta mallake sa iya ita kaɗai.